رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, muna taya juna murna da Allah ya raya mu zuwa wannan wata mai albarka, watan neman yardan Allah, watan yafiya, watan samun rabo, watan samun gamakatar a wajen Ubangiji. To amma tabewa da asara da bakin ciki a ranar tashin kiyama da bakin ciki a nan duniya shine wanda Ramadan ya same shi a gama ba ya fi masa ba. Akwai a cikinmu wanda Ramadan, yadda Ramadan ya fara farko har ƙarshe, haka zai, yadda ya shiga haka zai fita, ba ya fi masa ba. Ya tabe, ya asara, kuma zai shiga mawuyaci hali. Kuma ba wani abu ba ne, rashin tsayawa ne, iya abin da aka ce yi, hannu kuma abin da aka ce hannu. In zan kada gangan siyasa, wani za a gan shi ma dan siyasa, ina azumi Alhamis, ina azumi Litinin, ina ya bi a kwana 13, 14, 15, kuma ina azumin Ramadan, kuma ina yawa zuwa umra. Amma tun da shi dan siyasa ne, to yana da malamin a ƙasar Niger ko Cameroon ko Togo ko Benin wanda yake duba masa shin zai ci ko ba zai ci ba, shi za a nada shi ko ba za a nada ba. To wannan da yake da wannan akida, ya azumi su dubu, Allah ba zai sauran shi ba. Wanda ke da alaka da bokaye, ida da alaka da masu sihiri, na da alaka da masu duba, da a gaya masa matsayinsa nan gaba shi zai zama shugaban kasa ko ya zama gwamna ko ya zama zaɓen zai ci. A ji a zuba ma mai shi kuɗi, a umarce shi je bayan gida a masallacin Juma'a, ko ya doki zubi 60 ya zuba a cikin bandaki. To wannan ba azumi ba, ka azumi su dubu, Allah ba zai saurari shi ba. Mafi yawa 'yan siyasa an kada ganga, kuma ba Enugu ba, a nan arewa ake wulaƙanta Kur'ani, ake ciro idon almajirai, ake ciro al'aura almajirai domin a yi mulki, ko a tura wani kasa samu wani ba maguja ce malami ne. Haka ne masu neman mulki, wanda mulki ya rufe masu ido, sha ce ai mai duba ne, mai istihara ake wa. Ba istihara ba ma wani istihara. Yan bida da ba sa iya bambanta suna manzala da al'ada. Yau shi ne istihara za a yi ma wani, ko a ce wai an gan wani abu a cikin mafarki, a sa wani kyalli a ƙarƙashin filo. Duk wanda fakewa ne, sun san kiriya suke. Istihara raka biyu ne, kama addu'a kama Allah zabi. Fiye da haka ba wani istihara, duk kiriya ne. To yanzu wayansu suna nan suna neman mulki, abin da suke so. Wayansu kuma suna nan an siyo kayan amfanin gonan ajiye shi a Dawanau. Ɗan kasuwa ne, ta ringa zuwa wajen waɗannan bokaye, tambaya yaushe ne farashi zai tashi, ci sa'a shi isar. Duk niyansa yana nan. Bokan ya gaya masa cewa watan Afril kaya zai faɗi, kaya zai daga, isar.
Duk masu kuɗi da suke wannan su san cewa azumi su yi a cikin ƙarƙashin Kaba, ba umra cikin Ramadan ba, a shiga Kaba ya azumin. Allah ba ruwansa da wannan azumin, kuma tabewa da asara ce. Kai yayin mu mata wanda sun bata, ba abin da suke yi shi zuwa wajen bokaye a yi zina da su, a yi lalata da su, a ba su sa'a don su mallaki mazajinsu. To duk waɗannan mutanen da talaka, duk wanda suke waɗannan abubuwan ba su da azumi. Azumi ana yin shi ne don Allah, kuma a kada ta Allah bauta. Karka je wajen boka, kar ka yi biyayya da boka, ka kada ta Allah da bauta.
Na'am.
Saboda shi azumin ya ƙunshi tsoron Allah ne. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqati wa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Kutiba alaikum kama kutiba. Na'am.
An tattara azumin da baki ɗaya don aji tsoron Allah. Saboda duk wanda yake azumi Litinin da Alhamis da ayamu bid 13, 14, 15 da Ramadan baki ɗaya, amma ba ya daina zuwa bokaye ba, bai daina zuwa wajen masu sihiri ba, to ba shi da azumi. Haka ne wanda suke cin haram, wanda ya buɗe baki da haram, kare wahal da kansa.
Na'am.
Ya kamata mutum ko dan dabino ne ya zama halal a gare shi. Ka sa abin da ka ci suhur, ka sa abin da ka buɗe baki zama halalinka.
Na'am.
Duk wanda ya je ya fashi ko ya kisan kai ko ya sata, ya zo ya azumi da shi, ya wahal da kansa a banza.
Subhanallah.
Inna la tahir la yakbar ila tahir. Duk wanda suke neman sata, kamar yadda wani yaro ya kashe kanwa mahaifiyansa, ya ce ya doki wannan dukiyar ne ya yi amfani da su. Duk wanda dukiyar wanda ba zai amfani da su, ya ce ya ci haram. Haka ne muna kira kuma yaran matan da suke daduro a wajen mazaje da matasan da sun tara yaran mata a gidajensu ba daura aure ba, ya isa a sake su zo su yi azumi gidan iyayensu.
Na'am.
In kuna so ne an gama Ramadan shi ku karasa, amma rayuwan ba ku yake ba. Malam Habibu, yaran mata ne nan arewa, ba maguji ba maguji suna da daduro, iyayensu ba san kwai na suke ba.
Subhanallah.
Mazaje sun kama gida sun ajiye su, suna ta daduro da sunan yanci bature, da sunan an waye. To a dawo wajen iyaye, ku sake su su zo gidan iyaye don su yi wannan azumin.
Na'am.
Ina masu sirara da waƙa, masu wasan koko da tsirara, sun lalace sun tabe, she surutu, she neman fita, aure ma zai gagara gare ku. Tun da ya ce da Allah kure, Allah zai ci da shi cas. Duk wanda wannan Ramadan bai daina ba, shi wakoki da shi tsirara da shan ƙwaya da surutu, mafi yawa ƙwaya suke sha.
Na'am.
To ku yi tuba don ku samu albarkaci wannan azumi. Ala Allah wannan cikin wannan azumi Allah zai karɓa ibadanku, ya tuba da ku, ya karɓa ibadanku. Ya Allah, muna roƙonka a karɓa ibadanmu, a yafi ma iyayenmu da suke cikin kabari. Halin da muke cikin ƙasar na, ya Allah ka tosaya mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.